Dubu an ka ce a bashi, a bashi, a bashi. Na so daga Galadima. Okay.
Announcing the arrival of His Excellency, the Executive Governor, Zamfara State, Dauda Lawal. National Anthem. Deputy Governor, Mani Malam Muhammad Masama Rimi, representing Gusau, Tsafe constituency, the Chief of Staff, Head of Service, parents to the abducted, but guardians are here to be presented to you for onward presentation to their parents. Before we commence, Your Excellency, let me invite Barrister Sani Nasarawa, Permanent Secretary, Ministry of Information, to give us an opening prayer. Yau ga su an kawo su a nan, kuma insha Allah mai girma gwamna zai karɓe su domin hannunta su ga 'yan uwansu da iyayensu da ke nan. Mai girma gwamna, da izinin ka zan gayyato Permanent Secretary, Internal Security and Home Affairs, Nasiru Galadima, domin ya gabatar maka da su da kuma yi ɗan ta'aliki game da lamarinsu.
Abducted students who were kidnapped along Kaura Namoda to Birnin Magaji on the 15th of January 2023 by bandits. After 7 months in captivity, I'm happy to report to you they have regained freedom through government intervention. The released victims include Jamila Yahya, Aisha Yahya Isa, Ummul Khair Musa, and finally Ummul Khair Sani Umar. These are the four released.
Da wannan kuma zan gayyaci wato ɗaya daga cikin
Kamar yadda aka gani, ranka da mu ne magabatan wannan yara. Alhamdulillahi, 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 alhamdulillahi. Ba mu abin za mu Allah sai godiya da nuna mana lokaci mai tara albarka, ya gwada mana fitowar wannan yara cikin aminci. Kamar da kuka gani, suna cikin aminci, alhamdulillahi. Mu kan mu da ke iyayensu, alhamdulillah, muna cikin aminci don muna kyakkyawan zato ga Allah subhanahu wa ta'ala zai masa mafita kamar yadda yake ba kowa insha Allah. To alhamdulillah, Allah ya mana mafita kuma ya masa mafita. Abin da za mu yi shine nan muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma muna godiya ga gwamnatin jihar Zamfara da ta sa baki ta yi iyakar duk abin da ke iya yi don a samu tabbacin fitowar wannan yara. To alhamdulillah, abin da za mu ƙara ma wannan gwamnatin godiya shine Allah ya san dukkan bukatun gwamnatin nan na alkhairi, Allah ka biya mata bukatun alkhairi. Duk wani wanda ke cikin wannan gwamnati wanda aka ba mukami, Allah ka ba shi ikon kamanta abu da ya kamata. Muna roƙon Allah shi tabbatar da wannan gwamnati na aminci, ya sa albarka da alkhairi a cikin wannan gwamnati. Kai kuma mai girma gwamna, muna roƙon Allah ya kada ya baka dubararka, ya maka jagoranci da kanshi. Allah shi ya sa abin da ke daidai, mu mu san abin da ke daidai ba. Muna roƙon Allah shi maka jagoranci. Allah ya taimaka maka, ya daga maka. Allah ya sa maka hannu da kanshi. Allah ya taimaka mana godiya. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Alhamdulillah, kamar yadda aka yi bayani da kuma Ke gani, cikin ikon Allah wanda muka dogara gare shi, mai kowa mai komi, ya fito mana da wa'annan 'yan mata namu wanda aka yi garkuwa da su kusa da wata 7 da suka wuce. Mun roƙi Allah cikin wannan al'amari, ba don iyawanmu ba, ba don ikonmu ba, Allah cikin hikimar shi ya ƙwato wa'annan 'yan mata wanda yau ga su za su haɗu da iyayensu. A matsayina na uba shugaba a wannan jiha, dole ne na jajanta musu da su da iyayensu. Kuma alhamdulillahi, yau kamar yadda suka roƙa, Allah ya amsa addu'ar su, ya fito da su cikin ƙoshin lafiya, ga shi kuma za mu hannanta su wajen iyayensu. To alhamdulillah, muna ƙara ma Allah godiya, don shi ya san hikimar da ya yi har Allah ya fito da wa'annan bayin Allah. Kamar yadda nake bayani a kodayaushe, yau a jihar Zamfara ya kamata mu ƙara tashi tsaye da roƙon Allah akan wannan bala'i da muke fama da shi. Allah ya san dalili da ya sa mu cikin wannan ƙangi, kuma shi ne wanda zai fitar da mu a cikin wannan ƙangi. Saboda haka ina ƙara kira ga al'umma baki ɗaya na mu tashi mu ta addu'a tsakani da Allah har Allah ya kawo mana sauƙin wannan matsala ta tsaro da muke fuskanta a wannan jiha tamu. Mu dai a gwamnati muna nan muna bakin ƙoƙarinmu don kawo zaman lafiya a cikin wannan jiha tamu mai albarka. Kuma insha Allahu za mu yi nasara akan wannan ƙuduri da muke da shi na ceto al'ummar jihar Zamfara da ikon Allah. Allah ya daɗa karewa, Allah ya ƙara muku lafiya. Mu a matsayin gwamnati za mu ga wani irin taimako ne za mu yi maku, mu tabbatar da an kai ku asibiti, an duba ku, ya zamanto cewa kuna cikin ƙoshin lafiya da kuma sauran abubuwa da za su biyo baya na taimaka musu, kuma ku ɗauki wannan jarabawa ce daga Ubangiji. Saboda haka zai ƙara mana imani da tausayi da kuma yin abin da ya kamata, don mun san wata rana dukkanmu yau za mu koma ma Allah. Saboda haka Allah ya daɗa kare mu, Allah ya ƙara shiga cikin wannan al'amura namu, ya kawo mana zaman lafiya a wannan jiha tamu. Assalamu alaikum.
Gaya ma duniya sai mun gode, mun gode. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Allah Ubangiji ya taimaki Dr. Dauda Lawal Dare. Ubangiji Allah ya sa ya 4 plus 4. Kuma Ubangiji Allah muna roƙo ka sa iyakar jarabawan mu kenan duniyar mu da lahirar mu. Ya Ubangiji Allah ka kare jihar Zamfara da ma mabiyanta baki ɗaya.
Mutane sun taimako addu'a musamman lokacin da suka ga wannan saƙonni naku, wani fata gare ku gare su?
Muna fatan Ubangiji Allah ya kare su, ya kare su gabansu da bayansu. Mu ma muna roƙon Ubangiji Allah ka kare mu da faɗa wasu miyagun ƙaddarori.